Gaskiya akwai daɗi. Ayaba ta haɗu ba kaɗan ba. Ka bari kawai, dan uwa.
To bai dan uwana, ba ka gani ta bada lalacewa ne? Iye, abin da ya cancanta kawai wannan ka jefar da ita.
Kuti lesi, wannan na marasa mutunci ne. Daga shege ni kuma sai wulla da ni? Iye.
To ka gani dan uwa, ni ma jefar da ta zan yi, ba ta da amfani. Gaskiya mutanen ba su da kirki.
Al'adar mutanen mu kenan. Bayan sun gama sai su jefar da mu.
Ka gani ko, bayan gwamnati ta aji kwandon shara, amma sun wallar da mu akan titi. Wayo, mashin zai kaɗe ni. Eh.
Sai dai kawai yau mu yi haƙuri, domin na san cewa mota ma yau sai ta gundume mu. Domin sun jefar da mu akan titi.
Kenan, kaga wani ƙato ma yana tahowa, ban san me zai mana ba. Ba mamaki ma ya taka mu. Sai yadda Allah ya yau ɗin nan. Ka gani ko? Wayo.
Kai, wannan ne gwagwa ɗin fa.
Eh? To Allah ya kiyaye dai. Da ya san ba dai mu.
Ka gani ko? Ko me zai yi a can? Ba mamaki fitsari zai yi. Daga wannan kaga ruwa ya fara zuwa ko? Waɗannan mutane mugayen ƙazamai ne.
Kwarai ma ko babban yaya. Ajiya ba kan titi, ga zabga fitsari a kan titi, kashi ma suna yi a kan titi, kazama banza kazama wofi. Ne dan uwa, gaba dai wannan wulakancin ya ishe ni. Ka gane, sun bar ma kan titi kawai. Wayo, duba a gani, banza a sare dai kazamin banza kazamin yobi, wanda bai san darajar tsaftace muhalli ba.
Gaskiya ka faɗa, shi yasa ko da yaushe iyalansa suna cikin jinyace-jinyace. Yau rashin lafiya, gobe suna asibiti, saboda tsabar ba sa kulawa da tsaftace muhallinsu. A ko'ina zub da shara suke yi, babu gaggautawa.
Dan uwa, ba dole a yi jinya ba, kare ya yi fitsari, dan adam ya yi fitsari, akuya ta yi fitsari, to ta ya za a yi lafiya? Ye, ka duba a gani, sun fara zubowa.
Ko da yaushe kan titinsu ya zama kamar bola, shara suke narkawa.
Oh, warin me nake ji haka? Wannan unguwa ko da yaushe a cikin ƙazanta take. Ƙazanta, ba wani gyaran muhalli. Kai, tir.
Dole ne cututtuka su bayyana, kamar su typhoid, su malaria, samai da gudawa, gaba ɗaya za su wakana a wannan yanki, sakamakon wulakancin da suke wa shara a kan hanya.
Ko da yaushe wannan hanya idan na zo sai ka samu shara. Gaba ɗaya ba sa son gyara wannan unguwar. To ka gani, yanzu wannan mai amfanin barin ta na? Ye. Ko da yaushe malaman tsafta suna faɗakarwa, amma mutane sun yi biris ko a jikinsu.
To jama'a, ku fa kare muhallanku domin kare rayuwarku da kuma lafiyarku da kuma ta iyalanku.
Ni ne naku Audu Kwalcofi, na bar ku lafiya.